الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqani mai albarka, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 1 da watan Safar, shekarar hijira 1447, wanda ya muwafaka da 26 da watan 7, shekara ta 2025. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratun Nisa'i, inda za mu tashi aya ta 84. Wannan shine darasinmu na 30 a cikin wannan sura, darasi na 144 a cikin wannan masallaci mai albarka. A satin da ya gabata mun karance faɗar Allah subhanahu wa ta'ala tun daga afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kasira. Allah yake cewa me yasa ba za su yi tadabburi alqur'ani ba? Da dai alqur'ani ya fito ne daga wajen wani wanda ba Allah ba, da an samu saɓani mai yawa a cikin alqur'ani. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih. Allah ya ce yayin da wani lamari ya zo musu na abun da yake na aminci ko kuma na tsoro, sai su yaɗa sa da kingin wuri ba tare da tsayawa bincike ba. Walau rudduhu ila rasul, da sun mayar da shi zuwa ga manzo, wa ila ulil amri minhum, ko kuma daga shugabanni waɗanda suke tare da su, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da an san waɗanda suka goge akan wannan mas'ala sun musu bayani akan yadda wannan abun yake. Walaula fadlullahi alaikum, da ba dan falala Allah ba gare ku, wa rahmatuhu, da rahmarsa, lattaba'tumu shaytana illa qalila, da kun bi shaytan sai dai yan kaɗan. Allah ya sa muna cikin waɗanda ba za su bi shaytan ba. Faqatil fi sabilillah, Allah ya ce lalle kai yaƙi wajen ɗaukar da karmar Allah, la tukallafu illa nafsak, ba za ka tilasta kowa ba sai dai kanka. Wa harridil mu'minina, sannan kuma ka zaburar da mu'minai. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, tana yiwa Allah ya durƙusar da ƙarhin waɗanda suke kafirai. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mahi tsananin ƙarhi, wa ashaddu tankila, kuma wanda yayi tsananin azaba. A wannan aya muka tsaya a darasin da ya gabata. Allah subhanahu wata'ala yana ambatan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kai yaƙi wajen ɗaukakar da kalmar Allah, la tukallafu illa nafsak, ba za ka tilasta kowa ba sai dai kanka. Kai ne na farko wanda za ka yaƙi don ɗaukar da kalmar Allah. Haka kuma manzon Allah ya yi, haka ya tashi ya kira al'ummarsa. Sannan kuma Allah ya ce masa la ikraha fid dini, babu tilasa addini, ba za a tilasta kowa ba ya shiga cikin addini. Idan ya ga dama ya yi imani, to wannan shi imanin zai amfana. Idan kuma aka sai haka ya kafirce, shi kuma kafircin zai cutar. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha.
Allah ya ce idan kun kyautata kawunan ku kuka ma, idan kuma kuka munana har yanzu dai kawunan ku ne kuka munana ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yakuna daban-daban an ga yadda yayi zarumta ta musamman wadda ba wanda ya taɓa yin ta, har yana kutsawa a cikin makiya. Lokacin ma da aka zo yaƙi na yakuna daban-daban, musamman rana ta Hunain, an ga yadda mutane suka ja baya, manzo Allah yana kutsawa yana cewa ni ne manzon Allah, ni ne dan Abdul Muttalib. Yake kutsawa yana shigar su, har sahabban da suke tare da shi irin su Abbas da irin su Sufyan suna ganin cewa manzo Allah zai kada kansa a cikin hallaka, kuma daga nan Allah ya kawo nasara. Wannan yana nuna cewa tabbakar da wannan ayar da Allah yake cewa la tukallafu illa nafsak. Daga nan malamai suka faɗaɗa cewa duk wanda zai kira zuwa ga wani abu da za a yi na alkhairi, to shi ya fara zamantowa cikin masu aikata wannan. Idan mutum zai kwabar da mutane akan cewa a yi sadaka, to a ga shi ya fara sa hannu a aljihu. Idan mutum zai kira mutane zuwa ga a zo a yi karatu, a ga shi ne ga a gaba. To duk wani abu da za a yi a ga kai ne ke shugaba, sannan duk wanda zai biwa bayan ka yayi. Amma ka ce jama'a a zo a yi kaza kuma baka zo kan yi ba, kaga mutane ba za su ji nishaɗin ba gobe su fito su yi a yi tare da su. Gaba ta biyu ta wannan aya, Allah ya ce wa haridul mu'minina, sannan ka zaburar da mu'minai. A zaburar da mu'minai su san falalar jihadi, a zaburar da musulmai su zamanto sun samu ci gaba a cikin rayuwarsu ta nan duniya da lahira, a zaburar da musulmai su zamanto sun samu nagarta a rayuwa, sun samu duk abin da suke da buƙata a cikin rayuwa. Wannan ba zai yiwu ba sai an yi abin da ake cewa uluwul himma, an zaburar da mutane cewa himma ba ta ga rago. Duk wanda yake rago to babu himma gare sa, kuma wannan ba za a yi tunanin ba ci gaba da wannan mutum. Haka malamai suka rubuta littattafai daban-daban uluwul himma don a nuna ma mutane cewa ku tashi ku zabura. Littafi wanda aka rubuta a baya-baya shine Uluwul Himma na Usaid ibn Hussein, wanda yi sa mai mujalladi 10, ya sa masa Salahul Umma fi Uluwul Himma. Gyaruwar al'umma tana cikin zaburar da su. In dai ana so al'umma su gyaru, to dole sai an zaburar da wannan al'umma. Haka malamai suka rubutu daban-daban a wannan fanni. Abin da ake ce ma zaburarwa shine tabi'a da za a samu mutum wanda bai da ita yanzu ya zamanto yana da ita. A nuna masa cewa fa kana da karsashi, sai ka tashi ka kama jikinka, saboda kowa yana da wannan abun a rayuwarsa. Wani yana son hutu, wani yana son kwana, wani yana son ya langabe, amma idan aka dan zaburar da shi sai shi dan yankura. Wani sai an yanyafa masa ruwa ya kwanta, wani kuma dan suma na yayi sai an tada sa, wani an gaje na yake kama sa. To idan ana samu wanda ake ma wannan za a iya samun cin nasara, kamar da ya samu littafin sa Salahul Umma. Wannan shine tabi'a wanda ake samu game da zaburar da al'umma. Allah a cikin Suratul Tauba a aya a satin da ya gabata mun karanta, Allah ya ambace kafurai, yake ambata mumine cewa me yasa ba za ku yaƙe su ba, me yasa ba za ku yaƙi waɗannan mutanen ba? Wa hammu bi ikhrajir rasul, daga cikin abun da suka yi sun yi yankurin fitar da manzo daga cikin garinsa. Sannan kuma wa hum bada'ukum awwala marra, su suka fara ma yaƙakku a karo na farko ma an ambaci abun da ya haka. Allah ya ce tsoron su kuke ji, to Allah ne kaɗai ya kamata ku ji tsoro in kun kasance muminai. Kaga wannan kama ana zaburar da muminai na akan cewa ku tashi. Mun ga a wannan aya shi ma an ga cewa wa malakum alla tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina minan nisa'i, minan rijali wan nisa'i wal wildan. Ku tashi ku zabura don ku yaƙi wajen ɗaukar da karmar Allah, don ceto yara da maza da mata waɗanda suke masu rauni. Kaga wannan shi ma duka zaburarwa ne. Allah subhanahu wataala a cikin alƙur'anin sa ya zaburar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akai ya kasance mai haƙuri. Allah yana cewa fasbir kama sabara ulul azm minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda mayya mayya annabawan Allah su ma manzanni suka yi haƙuri. Wannan annabawa an kira su da ulul azam saboda ba wasu annabawa ko manzanni da suka sha wahala irin wanda suka sha. Daga cikin na farko shine Annabi Nuhu. Mun ga Annabi Nuhu sai dai shekara 50,000 yana wa'azi, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani tare da shi sai mutane yan kaɗan. Wannan ya nuna cewa ya jajirce akan abun da yake a kansa na kiran mutane zuwa addinin Allah. Kowane irin fage, kowane irin lokaci ya yi amfani da shi. Inni da'autu qaumi lailan wa nahara, na kira su sahe, na kira su marece, na keɓe da mutum shi kadai, na yi a taro. Ya ce falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu ba abin da yake karawa sai dai ƙara shiga uku, sai dai ƙara rudewa, sai dai ƙara nisanta abin da nake kiran su zuwa akai. Daga cikin annabawa, daga cikin manzanni wanda suke ulul azam akwai Annabi Musa.
Shi ma yana cikin ulul azam, kuma mun ga yadda ya gwagwarmaya da Bani Isra'il hamma da Fir'auna, kuma da yadda lamarinsa ya kasance. Akwai su Annabi Isa, sannan kuma ga mabba daga cikinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga kuma Annabi Ibrahim, yadda ya gwagwarmaya da mutanensa, yana shi kadai ya kira mutane zuwa a zo a bauta wa Allah, har ya kakkare kansu gaba ɗaya. Aka tambaye sa wa ya aikata haka, ya ce ku tambayi babban su, idan yana magana ai zai ambata muku. Yadda shi kadai ya jajirce ba tare da ya yi tsoro ba. Aka ce za a kada shi a cikin wuta, ce ba matsala, aka kada. Allah ce kulna ya na rukuni baradan wa salamun ala Ibrahim, ya ke wuta ki zamanto sai mai aminci da kuma aminci a wurin Annabi Ibrahim. Wannan su ne Allah yake kiran manza Allah ka yi haƙuri kamar yadda su ma suka yi. A wata aya Allah yana cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa samun gafara ta musamman daga Ubangijinku, wa jannatin da kuma gida, wa jannatin da gida na aljanna, ardu has samawati wal ardu, faɗin ta faɗin samai da kasai. Nan ma kama ana zaburar da mumene musulmai su zabura zuwa ga samun wannan gida, gida na aljanna. Wasu ayoyi Allah ya kira mazaje akan cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadallahu alaihim aminhum man qada nahabuhu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce daga cikin mu'mine akwai waɗansu mazaje, haka aka kira su mazaje wanda suke na musamman, wanda sun gaskata alƙawalin da Allah ya aza musu. Daga ciki akwai waɗanda lokacin su yayi sun mutu, akwai wanda kuma suna nan suna rayuwa lokacin da wannan aya take sauka. Allah ya ce kun ba su ba addini ko kaɗan. Kaga Allah da kansa ya kira cewa minal mu'minina rijalun, daga cikin mu'mini akwai waɗansu maza, kamar ka ce daga cikin maza ma akwai maza. To haka Allah ya kira waɗannan mutanen maza. Allah ya kire Talha ya ce yana ciki, duk wani abun da ake da buƙata shi ya gabatar na rayuwarsa. Gashi yana yayo a ban ƙasa, amma manzo Allah ya masa shaida akan cewa abun da Allah ya ce ya kawai ya ƙare, yana mutu yana son abun da ya saura ya mutu ya shiga gida aljanna. To daga cikin ayoyi wanda suke nuna irin wannan uluwul himma, Allah ya kira waɗansu mazaje akan cewa rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Akwai waɗansu mutane waɗanda saye da sayarwa da kasuwanci ba zai iya shagaltar da su ba akan ambatan Allah da kuma tsaye da sallah da ba da zakka. Mutane ne suna hada-hadar rayuwarsu ta yau da kullum, amma da an samu cewa kiran sallah an yi za su tai masallaci, ga wani abu na addini za su tai, wannan abun da suke ba zai hana su ba sai wannan abu na ɗaukar da karmar Allah. Ayoyi suna da yawa akan wannan mas'ala ta zaburar da muminai, zaburar da musulmai, zaburar da al'umma. A da sai da yawa sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai hadisin da Imam Bukhari ya rawaito a cikin littafin sa ingantacce. Manzon Allah yana cewa ga sahabbansa, law ya'lamu an-nasu ma fin nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu. Manzon Allah ce da dai mutum ya san me ake samu na lada a cikin sahu na farko da zaka zauwa a masallaci, kun ba za ka samu sahu na farko ba sai an yi ƙuri'a, sai an samu wani an sa shi kamar shine shugaban zaɓe, a ce to kai kai fara zawwa shiga, kai ka fara zawwa shiga. To manzala ce da kun san me ake samu da kun yi gaggawar zawwa masallaci an cika sahu na farko. Amma zaka ga wani matashi na rago, tana yiwa ma yana da auren farin, amma sahu na baya zaka gansa, kuma ya kamata yana sahu na farko ko ya shige baya baku sallah. To wannan duka ragganci na da kuma lalanci a wurin mu, Allah ya ji kanmu. Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa walam ya'lamuna ma fit tahajjud, da kun san me ke da ko cikin sauri a zo a samu sallah cikin wuri, sallah musamman ta azhar, lastabaqu ilaihi, da kun gaggawa wajen jawa wannan sallah. Walau ya'lamuna ma fil atma, da kun san me da ke da kai a cikin lada da falala ta sallah ta isha'i wa subhi da sallah ta asuba, la atawhuma walau habon, da mutun ya zo ko da rarrafe na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake ambato. Sahabbai sun yi ishara aka haka. Idan ka dibi littafin Muwadda na babban malamin Imam Malik, ya kawo cewa akwai sahabban da dan da su rasa sahu ba su da lafiya, amma za a ɗauko mutum wanga ya kama nan, wanga ya kama nan, a yi talla talla a zo da shi masallaci a tsayar da shi a cikin sahu. Yanzu mutum da ya kamu da ɗan ciwon kai ko masassara yana nishi na ƙarya, kuma yana cewa ba zai zo masallaci ba ya yi sallah. Wannan ragganci da kamata a zabar da shi a ce tashi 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 ta yi masallaci ka kama jikinka. A daga cikin hadisai waɗanda suke nuna zaburar da muminai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wata rana ya taɓa ce masahabbai, yuqalu sahibul qur'an, a gobe kiyama za a ce ma mahaddacin alqur'ani ustazu ikra, karanta, wartaki ka hau, kana karanta kana hawa mataki na sama, kama kunta turattilhu fid dunya, kamar yadda kasance kana karanta alqur'ani a nan rayuwa ta duniya. Fa inna manzilataka inda akhir ayatin kunta taqra'uha, Aya ta ƙarshe da ka haddace alarama kake karantawa a gidan aljanna ma nan ne babban matsayinka, nan ne inda zaka tsaya. To kaga wannan shi ma neman mataki ne babba, ba mataki ba ɗan ƙarami. Wannan ana zaburar da suna akan kowa ya haddace Alƙur'ani a kowane shekaru suke. Mata su haddace, maza su haddace, yara su haddace, manya kuma su haddace, kuma hadda ta gaskiya ba ta ƙarya ba, ba hadda ba ta zuƙu a zo a baka wani falakar ka riƙe wai ka haddace Alƙur'ani, ayoyi suna kubce maka. Hadda ta gaskiya, karatun Ƙur'ani shi ma na gaskiya. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa ku sani fa, da wani hadisi da muka karanta na cikin hadisi ya inganta a cikin littafin Imam Abu Dawud. Hadisi na gaba Imam Ahmad ya fitar da shi, ya inganta da shi a cikin littafin sa Al-Musnad. Manzo Allah yake cewa ku sani fa aljanna tana da girma, kuma tsakanin kowace martaba ta aljanna akwai martaba guda 100. In za ku roƙo, ku roƙi Allah ya baku aljannar Firdausi. Kaga ba a ce ba aljanna ta ɗai ko ta biyu, sai aka ce aljannar Firdausi. Manzo Allah ya ce al'arshin Ubangiji ya rufe ta, sannan ƙoramu na aljanna a can ne suke fitowa. Kaga manzo Allah ma da kansa yana son mu'mine musulmai su roƙi Allah abun da yake da girma, ba abu ba wanda yake ƙarami. A wata rana Imam Bukhari shi ma har yanzu ya fitar da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah fa an gafarta masa zanubansa gaba ɗaya, amma yana yin qiyamul layli ya tsayu sai cinansa sun kumbura. Ta tabbace masa, manzon Allah fa an gafarta maka komi, amma kuma kana yin tsaye har cinan ka su kumbura. Ya ce mata, mi afala uhibbu an akuna abdan shakura, wai shin ba za ki so ba in zamanto bawa mai godiya ga Allah? Ashe in Allah ya baka ni'ima, kai ya kamata ka fi kowa godiya, kai ya kamata ka fi kowa ibada, kai ya kamata ka fi kowa tsayuwar dare, karatu Alqur'ani da ayyuka nagari na alkhairi. Kaga fa manzo Allah na, amma kun bai tsaya ba ya zamanto baya ibada, yana mayinta sai cinansa sun kumbura. A wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ruwaya ta Imam al-Bukhari, ya ga cewa gidan aljanna akwai kofofi kala-kala. Akwai wanda za a kira ya a ƙofa ta sadaka, akwai wanda za a kira ya a ƙofa ta azumi mai suna Rayyan, akwai wanda za a kira ya a ƙofa ta sallah, akwai wanda za a kira a ƙofa ta ayyuka na alkhairi kala-kala. Manzon Allah sayyidina Abubakar ya ce masa, akwai wanda za a kira ta waɗannan ƙofofin gaba ɗaya? Manzon Allah ce, eh, ina fatan kai ma kana cikin su. Me yasa? Kaga sayyidina Abubakar duk waɗannan ababen yana mi yana aikata su. Kai ma ka riƙe kankan, kai ta ayyuka na alkhairi dan ka samu koda kama a kira ka koda ta ɗaya ne. Allah subhanahu wataala ka muna agaji. Hadisi na gaba Imam Muslim ya fitar da hadisi ya zuwa daga sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zo masa da ruwan arwallarsa, na kama manzo Allah ruwan da zai yi arwalla ya yi tsarki. Bayan na kama, manzo Allah ya ce, sal, tambayi ni me kake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tambaya menene kake so. Ko nan duniya dai ka haɗu da wani bijimi, ya ce tambaya me kake so, ka san ba za ka ce kura da jaki ba. Ya ce, as'aluka muraqabataka fil janna, ina roƙon da ni ga ka a cikin aljanna ya ma'aikin Allah. Manzala ce, ko akwai wani wannan? Ya ce haka nake so. Ya ce, to ka taimaka min da kanka na yawaita yin nafiloli da yawaita yin sujuda. Da haka malamai suke cewa daga cikin sahabbai wannan yana cikin manya-manya ma'abuta hankali. Shi bai nemi rayuwa ba ta nan duniya cewa ina so in zamanto kaza kaza, ko a bani matsayi, ko a bani kaza, duk bai ce ba. Yace ina so manzo Allah gani ga ka aljanna. Wannan an jinjina masa irin wannan amsa da ya ba da, kam ya samu jinjina saboda ai yana tare da fiyayya halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan damammakin suna samun irin mu ko kuma saura al'umma a cikin rayuwa. Za ka iya haɗuwa da waɗansu mutane shahararru ko a kuɗi ko a ilimi ko a rayuwa ko a matsayi ko a kaza. Ana iya tambayar ka, yanzu kai malam alaramma, menene kake so mu maka? To wallahi ka tsaya kai dogon lissahi, dan ka ga wani ɗan baka ɗan ƙarami ka ce shi za ta haba shikenan amshi gashi. A ka zamanto ka yi lissafi mai girma, ka nemi abu babba. Haka nan ne ake so mutum ya kasance. Amma in ka haɗu ga ka ga shugaban ƙasa, me kake so ka ga shirme? Ai mutane za su ta Allah wadai su ta ciza hannun suna ganin cewa ka ba da banza. Hadisi na gaba shine hadisi na Ukasha wanda muka sani a cikin littafin Imam Muslim. Ana kiransa Ukasha, ba Ukasha ba kamar yadda Hausa suke cewa Ukasha bi tashdidil kaf. Wannan Ukasha wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa daga cikin al'ummata akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da lissafi ba, ba tare da bincike ayyuka ba. Waɗannan mutanen guda 70,000, manzo Allah ya shiga ya fito ana tattauna, ya ambata cewa su ne waɗanda ba su tawada, su ne waɗanda suka dogara da Allah kawai.
Wannan mutumin kawai ya miƙe ya ce a roƙi Allah in zama ciki. Manzo Allah ce kana ciki. Kaga ya rage kowa ko? Haka wani da ya tashi a ce a Ukasha ya rage ka. Kaga wannan shi ya fara miƙewa. Shi sa duk ababen da ake na alkhairi a ganka a gaba, gakka zamanto kashin baya. In dai ababe ne na alkhairi wanda ka sa akwai samun nasara, in ma na kuɗi ko na rayuwa ko na addini, to a ganka kai ne gaba gaba. Amma ayyuka na lalaci ka zamanto kana sahu na baya. Malamai sun yi maganganu akan uluwul himma, akan zaburar da mutane. Ɗaya daga cikinsu, Wahab ibn al-Warda, yana cewa idan dai inistata'ata an la yasbiqa ila Allah ahadun faf'al. Idan dai zaka iya ga wani ya riga ka ayyuka na alkhairi, ga wani ya riga ka a wurin Allah, to ka aikata haka. Kaga yana zaburar da mutum akan ya zamanto mai da'a, ya zamanto mai ayyuka na alkhairi. Imam Malik ma yana cewa ina horon ku da ababe wanda suke masu girma, ina ji muku a tsoro da ababe waɗanda suke masu sauƙi. Allah yana son lamurra manya-manya, Allah baya son sako-sako a cikin lamurra. Ibn al-Jawzi alaihi rahmatullah yana cewa a cikin littafin sana Saidul Khatir, min alamati kamalul aqali, daga cikin alamar dan adam hankalinsa ya cika, uluwul himma, ana so ya zamanto yana mai himma babba, warabi bid da wani dani, sannan ya rera da abu wanda yake babba ba dan ƙarami ba, ba abu wanda yake ba, me ake cewa, abu wanda yake ƙasa, ya rera abu wanda yake sama. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah a cikin littafin sa na Zadul Ma'ad ya kawo wannan magana da sauran wasu littattafansa, ya ce faman alat himmatuhu, duk wanda himmarsa tana da girma, wa khashat nafsuhu, kuma rayuwarsa tana jin tsoron Allah, ittasaf bi kulli khalqin jamilin, zai siffanta da duk wata tabi'a mai kyau. Idan mutum yana da himma mai kyau sannan kuma yana da tsoro ga Allah, to wannan mutumin duk wata siffa mai kyau zai siffanta da ita. Akasi, idan mutum baya da himma mai kyau, mutum baya da tsoro ga Allah, to duk wata siffa makaskanciya za a samu shi da ita. Allah ya tsare mu. Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, mai wannan littafin da za mu zo a kansa na Riyadus Salihin, shine yake cewa ake ba da labari a kansa, ya qara'u kulla yawmin 12 darsan, yana karanta darasi 12 a kowace rana, shi na tafsiri, shi na hadisi, shi na kaza, shi na kaza, sharha wa tasihihan, yana karanta, yana sharhi, yana gyaggyarawa. Darasi 12. Kai darasi nawa kake karanta a cikin wini? Ɗaya ko biyu ko kuma ko ɗai. To kaji mayya mayyan malamai irin aikin da suke yi, har yake ce ma ɗalibansa ina fata ga Allah ya sanya mini albarka a cikin lokacina. Kuma haka sai da ya rasu da shekarar sa guda 40, har ana cewa ba su kai ma da biyar ba, bai yi aure ba ma, sannan ya yi littattafai wanda a duk duniyar yau ba wanda zai iri waɗannan littattafan Malam Lukmanu. Kaji fa. A daga cikin misalan da ake badawa game da zaburar da muminai akan neman ilimi ko kuma akan ababe na alkhairi, ana ba da labari na Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yana ɗaukar karatu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mutuwar manzo Allah ya koma ga sahabbai, har wani yake ce masa kai wa zai buƙaci ma karatunka, ga mayyan sahabbai suna raye. Haka ya tafiya, haka yake tafiya gidajen manyan sahabbai, yana tsayawa bakin ƙofa, ba zai bubbuga ba, zai tsaya ya jira malamin sai ya fito. Har ɗaya daga cikinsu, sahabi Abadar, yana ce masa kai, inda ma ka ce in zo da ni zan zuwa in koyar da kai, saboda kana ɗan gidan su manzan Allah. Ya ce amma kuma saboda ilimi yasa nike maka haka, sai na tsaya na jira ka fito sannan in tambaye ka mas'aloli na ilimi. Haka ake. Amma wani zai buga maka ya ce malam na turo maka shafi, ina son a turo mini fassara a cikin WhatsApp ba. To wannan kaga babu ladabi gaskiya game da matsaloli na ilimi. Za mu zo aka waɗannan. Sahabi Abdullah bin Abbas yake cewa bayan na shahara na ilimi, ina ta karantar da mutane, wata rana wannan mutumin da yake ce mini me za a yi da iliminka, sai iske duka an taro gabana ina ta karatu, ya ce kai wannan fa ashe ya hina hankali. To kaga shi ya zama jahili, shi kuma Ibn Abbas ya zamanto babban shahararre. A Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma, Imam al-Bukhari ya hikar da wannan, ya hikar da wannan asar a cikin littafin sa asai, musamman ma a cikin babu talabal ilm, yake cewa warhala Jabir bin Abdullah masiratu shahrin ila Abdullah bin Unais fi hadisi wahidin. Hadisi ɗaya Jabir bin Abdullah sai da ya tafiya ta wata ɗaya dan ya samu hadisi guda. Kawai in zo wajen Kamal Lukman in ce maka ya ake hada plus da moins idan ba a so su yi mas, sai ka ce ai ana sa escort sai a dame, in ce na gode, sai in komo. Wata ɗai yayi dan ya samu irin wannan mas'ala ga misali. Amma yanzu da waya zan kiran ka ko in bar maka bokal ko in tare ka sama hanya in ce ina son kwatanta mini. Kaga ɗaka ilimi ba shi da wata albarka a wurin al'umma. Wata ɗaya yayi saboda hadisi ɗaya, ba aya ma, hadisi guda, kuma ko da ya samo ya rabo ya baro da garin.
Aba Ayyub al-Ansari shi ma wata rana ya fito ya tafi garin Misira saboda hadisi ɗai ya samu ma isnadi ingantacce. Isnadin nan ali da yake nema, maganan yana da ita fa, amma yana son ya jita da wanda ya fi kusa. Kamar ni ne na ji magana daga Malam Alaramma, Alaramma shi kuma ya jiya daga Sufiyanu, Sufiyanu ya jiya daga Lukumanu. Kaga silsilan mu tana da tsawo, ha akwai wanga ɗaya, akwai wanga biyu. To sai na ce ai Lukumanu yana raye. Wannan mutumin ya yi takakkiya ya tafi domin ya samu magana kawai daga wannan Lukumanu, sai da ya yi tafiya mai nisa akalla kusan fiye da watanni don kawai ya ji wannan magana. Kaga na ji ta da wanda ina da amincin cewa ba za su mini ƙarya ba, amma sai da ni tafi ni ji ta wajen wannan dai in ƙara cewa na jiya da gare shi ba daga wannan ba zuwa wannan, tafiya ta wajen watanni masu yawa. Imam Shafi'i rahimahullah lalle ya zamanto daga cikin misalai masu tarin daɗi da albarka a cikin wannan mas'ala ta yi ba ta da rago. Yake cewa hafiztul qur'ana wa ana Ibnu 7 sinina. Imam Shafi'i ya ce na haddace Qur'ani ina da shekara 7. To ke yanzu shekara kina baki haddace ba? Kai kuma shekara Kano baka haddace ba? 20, 30, 40, 50. Alarma shekarar shi 7 ya haddace Alkur'ani. Kaga fillo ba kwana ne ba, shekara 7 ya haddace Alkur'ani. Yake cewa wa hafiztul muwadda wa ana Ibnu 10 sinina. Na haddace Muwadda ta Imam Malik ina da shekara 10. Mu kuma yanzu yaran mu sai ƙwallo da bacin mutane da ƙetare tituna. To Allah ya sauke. A waƙala aidan, wata rana kuma yake cewa lamma katamtul qur'ana da kaltul masjida, yayin da na haddace Alqur'ani na shigo masallaci wajen neman karatu, wa kuntu udalisul ulama, ina zama tare da malamai, wa kuntu asma'ul mas'ala fa hafizuha, da na ji mas'ala na haddace ta. Kaji fa, bai latsan waya, bai dubin telefon, bai angaje, da ya ji an ce kaza kawai ya haddace. Amma da an fita daga na aka ce menene ma aka ce, ce na mamance, saboda hankalin bai babu tarkizin hankalin lokacin da ake darasi ko kuma lokacin da ake karatu. Yake cewa wala mai kuna inda ummi ma tu'tini ashtari bihi qaratis. Mamma ta bata da kuɗin da za ta sai mini takardun da zai riƙa rubutu a kansu. Mamma ta ya ce ba ta da kuɗi wanda za ta bashi ya sai kayye wanda zai riƙa rubutun karatu a makarancin ne. Yayi yake cewa fa kuntu idza ra'aytu azman lawhan akhuduhu fa aktubu fihi. Idan na zo na samu ƙashe wanda yake da kama da allo, shi nake ɗaukawa in sa tawada ina rubutu a samansa. Yanzu yaro zai zo bai da babu 20 kin za a sai mishi kai, sai shi ta kuka. Me ake cewa, mare shi, fidda shi waje ta ya ɗauki ruwa ya saida ya samu kuɗin da zai sayi. Amma sai a ce to har babanka shi zaka, sai a bi a yi ta lallashin yaro ana langwabe shi. To kaga ba zai yi ƙarfi ba. Kai baban da kuɗin da zan sai maka, me ake cewa, kayye, ta yi waje, yi waje ta ka samu ka je ta yi makaranta ka yi karatu. Ya fita ya samu kashe ya rubutu. Gashi yanzu kana jin ana ba da labari Imamu Shafi'i fa haka mamasa ta masa, shi kuma bai zaman toro gobe ya ce tun da dai ba a sai mini ba bani ma karatun. Wani haka zai ce tun da dai ba ku ma sai mini komi, ba ku sai mini belo ko moto ko kaza, ni ba zan ma yi karatun ba. Kai makanka asara, kai ne fa asarar za ta zo kanka. In kai karatun kai ne kama kanka, in kun ba kai ba kai ka sani. Mutane za su zo saman tarbi su zauna suna juyawa, kana wancan tsohon aboki na ce karatu yayi, kai kuma kana nan kana shashanci a cikin gari. A Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah muka akan sai ke cewa awwalu ma rakiltu aqumtu 7 sinina, lokacin da ni tafiya wajen neman ilimi na shekara guda 7, wa mashaitu ala qadami ziyadatan ala alfi farsain, na yi tafiya da tunaina ƙari na fi farsahi guda 1000, ya yi kilo 1000 yana tafiya da cinansa, kilo 1000 da cinai don neman karatu. Wani daga nan zuwa 'yan raƙuma bai iya tafiya, da akwai école sai fete can ta mai nisa, wai nan lycée ko abin da ya tashi da sakare 6 kan dan 7 ko 7:30 ya kai, amma kun ba zai iya taya ba sai kun sai mai to in ba ku so ba ya bar karatu. Farsahi 1000 yayi na tafiya da cinai don neman karatu. Yake cewa wa karatu min al-Bakaraini ila Misra mashiyan, na fita daga Bakare zuwa Misira da ƙasa wajen akalla kilo sun kai 700, 800 zuwa shi ma akalla 1000. Kamar ka ce ka fita daga Niger zuwa Senegal da ƙasa, ka tafi da ƙasa wajen neman mi, wajen neman karatu. Summa ila rahla fi Palestine mashiyan, summa rakaltu ila Palestine mashiyan. Daga nan kuma ya tafi Palestine da ƙasa, inda kuke ji ana wannan yaƙin na Gaza. Allah ya kama ƴan uwan mu agaji. Sannan yake cewa summa ila Tartus, daga nan kuma ni tafi Tartus wa ana ibn 10 sinina, shekara ta 20. Yanzu kuma yan shekara 20 ne suke yi? Daga bacci sai ɗora shayi sai fada Sai kuma abin da yake da alaka da wannan, sai kuma waɗanda Allah subhanahu wataala ya kare su, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shekara sha ashirin wannan balaguro, wannan tafiya mai tsawo ta kilani dubaye dan neman ilimi. Mu kuma yanzu mun shantake. An ambace Ibn Labbad da yake cewa, zan karanta muku wannan kujiya. Wa zakar Ibn Labbad anna Muhammad ibn Abus, Ibn Labbad ya ba da labarin wani malamin su Muhammad ibn Abus, yake cewa sallar subha bi wudu'il atma 30 sana, yayi sallar asuba da arwalla ta sallar isha'i shekara 30. Yana sallar asuba da arwalla ta sallar isha'i shekara 30 yana wannan. Yake cewa 15 asana fi min darsin, darasi yake yi cikin shekaru 25, wa 15 sana min ibada, shekara 5 kuma cikin ibada. Shekara 30 yayi arwalla ta isha'i, to da ita yake yi asuba. Shekara 25 cikin 30 yana darasi, da an gama sallar isha'i to za a zamana ai ta karatu sai asuba, a yi sallah da wannan arwalla ta isha'i. Sannan shekara 5 na gaba ya yi su yana bautar Allah, da an ƙara isha'i ta sallah kuma sai asuba, sai asuba ta zo. To kai kuma fa kana iya sallah asuba, a me ake cewa, sallah azhar da al'asar ko magariba da isha da alwala ɗaya, daga cin jumbo sai a ramaji. To Allah ya sauƙi. Kaga wannan lalle ƙalubale ne ga ɗaliban ilimi, ƙalubale ne gare mu gaba ɗaya. Kaga wannan mutanen fa su ne ake son mai kwaikwayo mu dan ma zama fatashabbahu in lam takunu mislahum. Ku dan riƙa dai haka kuma ko da ba irin su ba, ka dan gwada in kai arwala malam ta asuba a ganka har isha idai ka kai da ita, ko dai azhar, ku dan gwada a gani. Su ma mutane ne fa, kuma ido biyu, hanci ba duk guda, ba abun da yake da bambanci, sai dai sun yi amfani da lokacin sun yi aiki na alkhairi, mu kuma aka sai haka. An ambata daga Baqiya ibn Makhlad, yana da littafi na Al-Musnad, babba daga cikin masani da wanda suka shahara a duniya, kandan su Ahmad da sauran malamai. Ake cewa wannan mutum kharaja min watani, ya fita daga garin su fil Andalus, daga Andalus ya tafi ila Maghrib al-Arabi mashiyan, daga Andalus Spain zuwa Maroc da ƙasa. Wannan tafiya shi wannan Baqiyatu bin Makhlad daga Spain zuwa Maroc ya tafiya da ƙasa, wa min ha ila Baghdad, daga kuma Maroc ya tafi har Baghdad cikin yankin ƙasashen Larabawa na Azi, wanda kuke ji Baghdad tana nan cikin yankin Siri da kuma tsakanin su da su Palestine da ƙasa. Yake cewa mutawaqqifan fi kulli madina, kowane gari ya zo yana tsayawa yana karatu a wurin malamai. An kilga malaman da ya karatu wurin su malami guda 284. Kai kuma malami nawa gare ka? Ɗaya ko biyu ko baka da ma kowa, ba wanda ya karantar da kai dan ka zan babban jahili, to shedan ne malamin ka, in ji babban malami Imamu shi ya ce duk wanda bai da malami to dai shedan shi na karantar da shi. Za mu zo a takaita na ƙarshe, Imam Bukhari alaihi rahmatullah, wanda yake da littafi ingantacce as-sahih da kuma sauran littafai. Muna karatun littafin sana'atul mufrad a cikin wannan masallaci da kuma littattafansa kala-kala. Imam Bukhari ya yi tafiya akalla ta kilomitar 13,900 da ƙasa wajen neman ilimi. Kilo kilo ba daga ran ba zuwa mai fa kilo nawa na kilo 600 ko 700 ko kuma a nan 400 ko 300, sai da ya tafi kilo 13,900 da ƙasa. Kai kilo nawa ka taɓa yi kasu a me ake cewa wajen tafiya neman ilimi? To kaga sai dai a ce Allah ya ji kanmu. A shekara 16 ya tara littafin sa ingantacce a sahih, ya tara littafin sa ingantacce a shekara 16 ya tara sa, sannan kuma ya wallafa hadisi fiye da 6,000 a cikin sa. Wannan Imamul Bukhari kenan. Lalle jama'a, malamai a cikin fannoni daban-daban na kasuwanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya sanya albarka al'ummata a cikin safiyarsu. An sanya albarka ta kasuwa da sahe, amma za ka karhe 9 bai hito ba, 9:30 bai fito ba, 10 sai 10 yake fitowa. Menene? Kawai haka ne yake yi, ya saba yana bacci, lokacin da zai fitowa kuma an ɗoke albarka. Haka ne kawai ake yi. Amma za ga wasu wurare 9, aje abu zamana nan a gani karhe 6 a kowa, karhe 6 ma ina da za an cika hanya babu komi, tun karhe 3 kowa yake tashi, ko karhe 4, karhe 5 duk an fito. Duk wanda suka je na san suna ba da labari, karhe 5 duk an fito. Zancen cewa sai 9 ka tashi malam ba shi na ba, sai 9 zai wanka ya fito, malam rabi shinkafa sai 10 zan fitowa. Haba malam, ina mai ina mina na kowa sai 10. Haka aka saba, haka ake yi, albarka babu. Da haka lalle sai hankali ko to sai hankali.
Lalle waɗannan mutanen, kaga yadda muke so mu raya wannan ƙasar tamu. Ai muna cikin wata tafiya da ake ce ma refondation ko? Me refondation? A sauya abun da aka iske wannan wajen, a ture, a tumfuke, sai a share. Ina ga yau ne ma kai shekara 2 daidai da fara wannan mulki ko? To lalle in muna so refondation tashi da kyawu, sai mun zamanto muna da himma. Kowa ya yi karsashi a daidai iya yadda ya iya. Matasa a tashi a yi ta karatu, a yi ta ilimi, a yi ta neman kuɗi, ana sana'a, a bar yawan bacci, yawan ɗora shayi, yawan zama fada awoyi da awoyi. Mata gidaddaji su ma a tashi a yi ilimi, a tashi a yi komi, kowa ya zabura. Za ga mace shekara ta 25, 30, wai sunanta mamma, tana tafiya ga ta nan dai. Wani shi ma za gani ya duk ya kwararrabe, shekarar shi 30, wai sunan shi baba, yana tafiya yana kusan kamar faɗuwa. Wannan ka buge shi, kai kama jikinka, tashi. Haka ya kamata a riƙa ima mutane, kowa ka iske a yafa musu ruwan sanyi, kowa ya tashi ya yayyafe. Ko ba daidai ne ba? To lalle mu sani da cewa in ahsantum ahsantum, za mu dawo a kan nan. Idan mun gyara muka gyara, idan mun tsaya mu tabbaci za a ɗauko ababe a yi ta fita da su, muna ga ci gaba a ƙasashe. Mu ma mu zo muna ganin sai dai muna cewa Allah ya kawo mana lokaci. Lokacin kuma muna za mu tashi mu kama jikinmu, muna za mu tashi mu yi karatu, mu yi ilimi, mu yi sana'a, mu yi koma abin da ya kamata don mu farfado da wannan ƙasar tamu. Amma sai mun jira wani ya zo ya gyara muna? Ai mun ce mun kori kowa ko? To mu mu zamanto tun da mun kori kowa, mu mu iya gyaran namu kamar yadda waɗansu ma suka yi. Allah ba mu iko, Allah ya taimake mu, Allah ya agaza muna, Allah ya sa mu dace. Wannan ta'aliki ya ɗan yawa ko? To sai Allah subhanahu wataala yake cewa man yashfa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda yayi alfarma, alfarma mai kyau, yana da rabansa na lada a ciki. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk wanda yayi alfarma, alfarma mummuna, yana da rabansa na zunubi a cikinsa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ya kasance mai kiyaye komi ne. A wannan aya Allah subhanahu wataala yana ambato muna akan cewa duk wanda zai ma wani alfarma, alfarma ta gari ko kuma aka sai haka, me ya kamata ya samu? Idan mutum ya maka alfarma, alfarma ta gari, zai samu lada a cikinta. Wannan aya Imam Nasiru sai yake cewa tana ambatan at-ta'awun alal birri wat taqwa, sannan kuma tana hana at-ta'awun alal ismi wal udwan. Idan zaka mutum alfarma, ka masa a cikin albirri wat taqwa, nagarta da kuma tsoron Allah da da'a ga Allah. Duk wanda zaka taimaka ma, ka taimaka mai akan da'a ga Allah. Duk wanda zaka taimaka mai, ka taimaka mishi dai yayi aiki na alkhairi, dai yayi aiki wanda ya kamata, wanda Allah subhanahu wataala yake raida da shi. Wannan zaka samu ladarka a cikinsa. Haka kuma idan ka aka saka ka taimaka mutum a cikin saba Allah, ka taimaka masa a cikin yi ma Allah abin da bai hukunta ba, zaka samu rabanka na zunubi a ciki. Da haka mu riƙa zamantowa masu taimakakeniya wa junanmu tsakanin duk abun da yake na alkhairi na mu nisanci taimaka ma mutane a cikin duk abun da yake na saba Allah ne. Ana wannan alfarma da zaka ma mutum ba tare da kayi tunanin zai baka wani abu ba. Mutum na ya ƙara ke karatu, tana yiwa yana ta yawo da takardu, ka sai inda za ka ɗauke shi aiki, tana yiwa niyya ko nita ko wani menene, ka kai sa a ɗauke sa, wani na kai za a ɗauke sa, ai namu na kuma ya yi karatun da ya kamata, ba saboda alfarma ba, saboda hannu dogo da suke cewa long man, ba wannan ba, ka kai saboda ya ƙware ya iya, a ɗauke sa, wani an ɗauke sa, shikenan, wani Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka, ka zamanto mai gaskiya. Haka ne ya kamata alfarma. To cewa ka zo mu raba salar kinka na farko fa za mu raba shi, ko za a yi shekara muna raba salar, ko za a yi shekara kaza, wannan ka zamanto azzalumi, Allah sai ya hidda masa haƙƙinsa, kun ba kai ba alfarma inda ya kamata. Kuma ana yin alfarma da wanda ya cancanta. Wannan abu na mai kyau, akwai lada, akwai taimakakeniya, akwai cin nasara, akwai tallafa ma juna, akwai samun nasara gaba ɗaya. Wannan shine al'umma suka yi suka ja tsaran waɗansu al'ummomi, ya zamanto an jawo mutane an sa su cikin ababe waɗanda suka iya, kuma ababe wanda suke nagari. Matasa ga sunan zaman banza, babu ayyuka, kai ku zo ku 10, zan ɗauke ku aiki ku zamanto masu gadi, zan ɗauke ku ku zan shara, zan ɗauke ku zan kaza. Ka ce bartayi ku bar su la'a, ba za a yi wannan ba. Idan ka yi, ka taimaka ma al'umma, ka taimaka musu, kuma kai ma ka taimaki kanka.
Idan suka rasa fa, gidanka wata ran za su dira. Kenan ƙara tun da wuri ka zamanto katar wannan fanni. Allah yake cewa duk dai wanda ya alfarma, alfarma mai kyau, zai samu rabon lada a wurinsa. Kenan duk abin da zaka yi wanda zaka taimaka ma wani, ka tallafa ma wani, ka jawo wani, to wannan ka san da cewa alfarmar da ka masa, to zaka samu lada a wuri haka. Ko kai ka ɗauke sa, ko ka sa ai saboda kwarjininka ko darajarka ko girmanka ko ɗaukakarka, lada Allah subhanahu wataala zai baka. Kuma idan kai aka sai haka kai yi munanannen abun da bai da kyau, to ka sani da cewa za ka samu munanannen zunubi da ka aikata ma kanka. Duk wanda ya ce ka taimake sa akai ya saba ma Allah, manzo Allah ya hana, la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Allah subhanahu wata'ala da ya halitta ba za a ma wani biyayya ba saboda a saba masa. Hadisi ya tabbata a cikin babban littafi na Fakhruddin Razi, sannan kuma ɗansa ya kasa a cikin littafin sa na tafsiri, Ibn Abi Hatim ma ya kasa a cikin littafin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ishfa'u tu'jaru, ku ba da alfarma za ku samu lada a wurin Allah. Wa yaqadallahu ala lisani nabihi ma sha'a, Allah yana hukunta abin da ya ga dama ta hanyar annabinsa. Kenan duk abin da za ku yi na alfarma, ku san da cewa Allah zai ba ku lada, ko da ku wanda za ku ma ba ku haɗa komi da shi ba, ko da wanda za ku ma ba ku san sa ba, lalle kun masa ne saboda ya cancanta, saboda ya dace. Wannan abu za ku samu mai yawa na alkhairi, na albarka a wurin Allah. Ƙarƙashin hadisin da manzo Allah yake cewa man sanna sunnatan hasana, duk wanda ya aikata wani abin da yake mai nagarta na sunna, to wannan zai samu lada da wanda suka aikata. Kaga kai ma duk abin da ya na alkhairi a wurin, zaka samu lada a wurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ya kasance mai kiyayewa ne akan komi, zai kiyaye duk abin da bayu suke aikatawa, sannan kuma ya musu sakamako ƙarƙashin haka. To sai Allah yake cewa:
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka gaida ku da wata irin gaisuwa, ku mai da daidai kwatankwacinta ko kuma wadda ta fita. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, Allah ya kasance akan komi mai ƙididdigewa ne. Wannan aya tana bayani akan gaisuwa, ya ya kamata a gaida mutane su gaida wa junansu, ya ya kamata a gaida juna, kuma me ke da kwai na ladubba cikin gaisuwa, kuma me ake samu ma idan an yi wannan gaisuwa. A babban malami Imamu Nasiru Sidi alaihi rahmatullah yana cewa a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya, wa yadkhulu fi rabbi tahiyya kullu tahiyyatin itadaha an-nasu wa fi ghairi maqdurin shar'an. Yace ƙarƙashin wannan aya, duk wata gaisuwa da al'umma suka saba da ita ana iya a yi ta in dai addini bai hana ba. Ashe kaga cewa ina kwana, to wannan ba a hana ba a shari'a. A ce assalamu alaikum za mu ga yafi ba ma ɗaya ne ba, amma da an ce maka ina kwana ga kai shiru, kai ma ka ce lafiya lau, ko muna lafiya, ko an tashi lafiya, ko sannu muna lafiya, kai ma ka mai da lafiya lau. Allah ya ce idan aka muku gaisuwa da kowace irin gaisuwa, ku mai da daidai kwatankwacinta ko kuma abun da ya fita. Shi kuma yake cewa ashe bata takaita ba da gaisuwa kadai wadda ta zo assalamu alaikum wa rahmatullah, amma wannan ita ke da lada. Dan mutum ya ce ina kwanan ku, ko ina inin ku, ko mataran go, ko mataran hire, ko bonjour, ko bonsoir, sabahul khair, masaul khair, good morning, good afternoon, duka wannan babu laihi, za a yi kuma za a maida ma juna. Wannan idan an maida daidai irin yadda mutum ya yi, ko kuma irin yadda aka maida fiye da yadda aka yi, wannan shine ya kamata. Imam Nawawi a cikin littafin sa na Riyadus Salihin ya kawo Kitabus Salam, yake cewa babu fadlus salami wal amru bi ifsha'ihi, babi na falalar sallama da kuma umarni a yada sallama. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'zinu wa tusallimu ala ahliha. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ga ku shiga gidajen da ba naku ba sai kun yi sallama kuma kun nemi izini da masu gidajen. In shigo, sai a ce ka shigo sannan ka shiga. Amma ba me ake ta gaisuwa da ba da izini na malam Bahaushe ba, kai na da buɗe ɗaga da ɗaki da komi, assalamu alaikum in shigo, ai ka riga ka shigo, sai dai a ture ka. Mazala ce an yi isti'izani cewa in shigo saboda abin da ijiya za ta gani.
Kai na za ka nema in shigo sannan ka shigo, amma ka shi ka shigo cikin gida dab sannan ka ce in shigo, to me kake jira? Shiga kama shiga. To lalle Allah yana cewa fa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Idan kuka shiga gidaddajin ku, ko ma babu kowa, ku yi sallama akan kawunan ku, tahiyya wadda take daga wajen Allah, wadda take mai albarka tsarkakakka. Idan akwai matarka, mun ga za mu ga hadisi wanda yake nuna albarka sama albarka. Za ka yi sallama a gida, ba za ka zo ba ka ce ke kina ina? A tana nan cikin gida mana, saboda nan ka barta. I sallama sannan ka nemi tana ina. Da haka wannan shine ladabi na musulunci. Sannan kuma shiga gida, ko da kana gwabro babu kowa cikin gida, in ka buɗe dai sallama, saboda akwai mala'iku tare da kai, ko kuma baka ma san ba me yake cike dai kai sallama saboda samun albarka. Duk wanda ke nan ma ya watse kan dan a samu mutanen da za su riƙa amsa maka. Bawa Allah. Allah yake cewa hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramina, shin labarin baƙi Annabi Ibrahim masu karamci ba su zo muku ba? Iz dakalu alaihi faqalu salaman qala salamun. Yayin da suka zo wajen suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, suka ce kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari da Muslim, Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa wani ya tambayi manzon Allah akan cewa ayyul islam khairun, wane musulunci na fi alkhairi game da mutum, a ce mutum tataccen musulmi na nagari? Kala ya ce tut'imu ta'am, ya riƙa ciyar da mutane abinci, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Aka ce su ne masu ciyar da al'umma, masu ciyar da muminai, masu ciyar da mabukata, miskinai da waɗanda suke kamamme. To ciyar da abinci yana ɗaya daga cikin ababe masu alkhairi da musulmi yake nagartacce idan yana wannan. Wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif, ya zamanto kana sallama da wanda ka sani da wanda ba kuma sani ba, wanda baka sani ba. Amma sallama wuta koma sai ka yi sibile malu kuma na assalamu alaikum, kuma cikin al'umma yake zamana tare. Wannan kuskure ne babba. Zaka zo kai mutane sallama gaba ɗaya, ba sai ka yi sibilan mutum ba. Hadisi ya tabbata har zuwa daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa yayin da Allah subhanahu wataala yayi halitta, wannan hadisi yana Bukhari da Muslim. Allah subhanahu wataala ya halitta Annabi Adam, bayan ya halicce sa sai ya ce masa tashi, ga waɗansu gungucan na mala'iku ta ka gaida su, irin sallama, irin gaisuwar da ka musu ita ce ta ɗiyanka gaba ɗaya, zuri'arka gaba ɗaya. Lokacin da ya tashi ya zo yana gaida su cewa assalamu alaikum, suka ce masa wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka suka ambata masa a cikin wata riwaya wa alaikum assalamu wa rahmatullah suka ƙara masa. Wannan ta zamanto gaisuwa gare sa da kuma al'ummarsa da kuma zuri'arsa gaba ɗaya. Kaga sun ƙara masa cewa wa rahmatullah. Sannan kuma wani hadisi kamar yadda mai littafin Aljami al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa yana nuna kaɗan su ga ya gaida masu yawa. Kaga mala'ikun suna da yawa, shi kuma yana shi kadai kuma ya musu sallama, da sauran fa'idodin da ya kama su yawa a cikin littafin sani Aljami al-Ahkam al-Qur'ani ƙarƙashin wannan aya. Hadisi ya tabbata zuwa daga Aba Ubada Albara bin Azib radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da ababe guda bakwai. Daga cikin su manzon Allah ya umarce mu bi iyadatul marid, da zuwa ganin waɗanda ba su da lafiya, wattiba'il janaiz, da bin gawa, wa tashmitul atish, da idan mutum ya ce atishe ce alhamdulillah sai ka ce rahmukallah, wa nasr dhaif, da taimakawa mai rauni, wa aunil mazlum, da taimako wanda aka zalunta, wa ifsha'is salami, da kuma yada sallama, wa ibral qasam, da kuma barwantar da rantsuwa. Idan mutum ya rantse to ka barwantar da shi ga ya zamanto kafara za ta Hausa. Haka Imam Muslim ya fitar da hadisi ya zuwa daga Abu Hurairah, manzon Allah yake cewa la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai in kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku ba yi imani ba sai in kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin ba za ku so bana gwada muku abinda idan kuka yi shi za ku so juna? Manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, ku yada sallama tsakaninku, ku yada aminci tsakaninku, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. A wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da, kamar da Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafin sa Aljami, har zuwa daga Abdullah bin Salam, ya ce farkon manzon Allah maganar da ya shigo gidan Madina yana cewa ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa silul arham wa sallu wa silul arham wa sallu wan nasu niyam tadkhulul janna bis salam.
Manzon Allah da ya shigo garin Madina, farkon da sukurkinsa yake cewa, ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci ga mabukata, sannan ku sada zumuntarku, ku zamanto kuna yin sallah da dare lokacin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna Allah cike aminci. Haka Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma wata rana yana ɗaukar ɗalibinsa suna tafiya a kasuwa. Tun da safe suke tafiya kasuwa, suna tafiya kasuwa ba su sayan komi. Wannan ɗalibin nasa Ibn Tufail yana cewa, ni dai ina tafiya tare da malami na Abdullahi bin Umar kasuwa kullum, tun da safe yake cewa mu tai kasuwa. Wata rana sai na ce, akar makalla, kasuwa ga kullum sai mun zo, sannan komi ba mu sayi, ko da tayawa ba mu taɓa yi ba, nawa ake sai da tisi, nawa ake sai da riga, nawa wando da riga suke, ba mu taɓa taya komi ba, amma kullum sai mun zo. Ya ce, haba kai da baka da fahimta, ai sallamar da muke mutane muna samun lada ita ce take kai mu kasuwa, ba sai da sayarwa ba. Kaga shi bai gane fikihun ba zuwa kasuwa. Ashe duk wanda ya zo yana gaida assalamu alaikum, ana samun lada ne guda 30 30. Ita ce take kai mu, ba sai wani abu ba. Lalle daga cikin kaifiyar da ake yi don a yi gaisuwa, kamar da idan ka dubi littafin Iziya a kusan ƙarshen sa cikin Kitabul Jami, Imamu Nawawi ma ya kasa a cikin littafin nasa na Risala, yake cewa abun da ake so ga wanda zai sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ƙarshe gaba ɗaya, an samu lada guda 30. Ko kuma assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine abun da ake yi ga sallama. Amma ba ta assalamu alaikum, babu wannan, sai dai salamun alaikum ko assalamu alaikum. Amma salamu alaikum, to wannan ba sallama ce, mutu ba san ma mina na kai ba. Sallama musulunci assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Wannan shi ma duk kauɗi na ba sa ka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu wa kaza wa kaza, wannan kayi bid'a, kayi kauɗi. Manzon Allah da ya tuke wa barakatuh, bakin nan ta kare, za ka yi samu lada guda 30. Wannan haka ake wannan sallama, kuma haka ake koya ma yara su ma su zamanto masu yin sallama kowane lokaci. Sannan ana maida wa alaikas salam ko wa alaikum salam ko assalamu alaika, wannan duka ana yi. Amma ga me da sallamar da ake yi idan an shiga makabarta, to ita ba a nassanto ba sai a jami'i. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, kaga assalamu alaikum aka ce. Amma in mutum ne zaka ba, to wannan zaka maida, zaka iya maida masa assalamu alaika ko assalamu alaikum ko kuma assalamu alai wa alaikas salam da sauran iwar waɗannan lafazozi. Manzala sallallahu alaihi wasallam kuma ya zamanto wani lokaci yana maimaita wannan sallama guda uku har a jisa. Ana assalamu alaikum, musamman idan mutane suna da yawa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ana irin wannan ko kuma a maimaita har so uku. Kuma ana yi ba tare da an ta da wanda yake bacci ba, kenan ba tare da an ɗaga murya ƙwarai ba, sai ka mutane tsawa, a cikin kwanciyar hankali, saboda suna Allah na zaka ambato, assalamu alaikum, ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Daga cikin ladubba da ake so mutum ya kiyaye na sallama, Abu Hurairah ya rawaito hadisi ya zuwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana Bukhari da Muslim. Abu Hurairah yana cewa manzo Allah ya ce yusallimu rakibu alal mashi, wanda yake sama abin hawa shi yake ma wanda yake tafiya ƙasa sallama. Wal mashi alal qa'idi, wanda yake tafiya da cinai idan ya iske wanda yake zamane mai sallama. Wal qalilu alal kasir, sannan kuma yan kaɗan masu yawa, yan kaɗan su za su sallama. Wannan shine abun da ake so. Sannan kuma ana yin sallama ga yara, manzo Allah yana ma yara sallama, kuma ana sallama ga mata, mata ma ana musu sallama, sai dai idan an ji tsora fitina tsakanin maza da mata, wannan samari na, wannan yan mata, ka biyo kai musu sallama assalamu alaikum, to wannan ka sauran gwada su ma za su taimaka wa alaikas salamu. Ko da aka jima abin ya zama wasa, ko da aka jima abin ya birkiɗe ya zan abin da ya zama, musamman ga yan boko. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. A to sauran bayanai kuma sai wani lokaci, lokaci ya tafi sosai. AS Media, ku riƙa saurin zawwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lafiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya saya mana albarka a cikin kasuwancin mu, Allah ya sa mana albarka a cikin ayyukan mu. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.